Masu kallo da sauraron, barkanmu da warhaka, fatan kowannen ku na cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda dai aka saba, shirin wato sanin doka da oda. Kamar yadda dai wato a ko da yaushe muke kawo muku sabbin wato tattaunawa a wannan zauren ɗin, yau dai za mu tattauna ne akan hakkin maƙwabtaka. Kuma sanin doka da oda ba sai lallai a hukumance ba, domin akwai ababe waɗanda ya danganci addinin Musulunci, wanda idan aka kawo a hukumance ya kamata kuma a kawo wato bayanai dalla-dalla addinance ta yadda mutane da su iya su fahimta. A yau dai za mu tattauna ne akan wato hakkin maƙwabtaka. Kuma mun san cewa duk abin da aka ce wato hakki akan mutum, ya kamata a ce duk yadda za a yi dai mutum ya gane wannan ilimin, saboda ya yi ƙoƙari ya magance wasu matsalolin, domin wato a gudu tare a tsira tare. Saboda so da dama akwai wani abin da kake yi wa makwabcinka kuma baka sani ba, baka san cewa a'a, wannan abin da nake masa ba daidai ne, a'a, ko kuma daidai ne, ko kuma ya kamata akwai wasu abubuwan da ya kamata mu sani wanda kuma ba mu sani ba, wanda a yau za mu yi ƙoƙari mu sani kuma mu yi ƙoƙarin gyarawa. Domin duk wani abin da aka kawo maka wato ilimi a kai, ana kira ne akan ka gyara, ko kuma in dama kana yi ka sake ƙarawa kuma ka ɗora a kai, saboda a gudu tare a tsira tare. A yau da ina tare da Malam Husaini, wanda za mu yi ƙoƙari wato mu fayyace muku duk wasu abubuwan da yake cikin wato hakkin maƙwabtaka. Malam Husaini, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Madalla, kuma kamar yadda dai muka saba a koda yaushe, Injiniya Adamu Sadu zai sanya muku lamba a ƙarƙashin akwatin TV ɗinku, ta yadda idan kuna buƙatar tambaya, ƙarin haske, ko kuma kuma kuna da abin da za ku iya ku aiko mana na abin da kuka sani daga iliminku, kuma kuna iya ku tofa naku albarkacin baki cikin wato wannan tattaunawar da za mu yi a halin yanzu. A to dai kamar yadda a kodayaushe za mu fara game da ainihi wato Malam Usaini, me ake kira da makwabci? Wane ne makwabci?
Na'am. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa man da'a bi da'watihi wasanna bi sunnati ila yawmiddin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Yan uwa masu daraja, iyaye masu girma, yayyu, kanne, maza da mata, masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci a wannan rana ta Lahadi, ina mana sallamarin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar yadda mai gabatarwa ta yake bijiro da wannan tambaya dangane da abin da ya shafi makwabci, wadda ko shakka babu makwabci wani abu ne wanda yake da daraja da girma da kuma matsayi a cikin addinin Musulunci. Shi makwabci a shari'a da kuma makwabci a al'ada, za mu yi magana dukkansu. A shari'ance, in an ce makwabci, shine wanda kuka haɗa gida kusa, ko kuka haɗa tafiya, ko kuka haɗa aiki, ko kuka haɗa zama, kowane iri ne, wanda dai duk wanda aka ce makwabci ne, to kun kusanci juna, sawa'un wajen zaman gida ne ko wajen tafiya ne, wanda baka san mutum ba, kujerar mota za ta haɗa ku. Shari'a ya sanya yadda za a yi tafiyar da wannan zaman a cikin adalci da kuma wato tsoron Allah. To saboda haka wasu malamai suna cewa an ce makwabci shine wadda aka fi sani wanda gida ya haɗa ku, shine asalin makwabci, domin wannan zama ne na dindindin, ko in ce zama ne mai dogon zango, saɓanin zama da makwabci na tafiya ko wani abu makamancin haka ko na aiki, wanda wani lokacin ba zai tsawo ba, dan tafiya ne na ko yini ɗaya ko kwana ɗaya ko ma awowi za a rabu. To kaga kenan zama makwabci na dindindin shine wanda aka haɗa gida. To wasu malamai sun ce fa makwabci shine wanda gida 40 yake tsakaninka da shi, ma'ana daga gidanka sai ka irga gida 40 ta arewa, sai ka irga gida 40 ta kudu, sai ka irga ta gabas, sai ka irga ta yamma, ma'ana gaba da bayanka, hagunka da dama, sai ka irga gida 40 40. In ka buga lissafi, gida 160 kenan. Kaga kenan duk kowane mutum yana da makwabtai tsawon Gidaje 160 idan mun haɗa lissafi, tun da gabas da yamma, kudu da arewa, don an ce gida 40 40 su ne makwabtai. Wannan a shar'ance kenan, a yadda addini ya ajiye mana maƙwabtaka. Sannan kuma akwai maƙwabtaka na gida ɗaya ma, a gida ɗaya kuke amma kuma kowa da ɓangarensa.
Ɓangarensa.
Kaga shi ma na maƙwabtaka ne mai zaman kansa. Sannan akwai maƙwabtaka na addini, akwai maƙwabtaka na yan uwantaka, wanda makwabcinka ne kuma ɗan uwanka ne. Wani kuma zai zama makwabcinka ne, addinin ku ɗaya, amma kuma ba ɗan uwanka ba ne. Wani kuma ba ɗan uwanka ba ne kuma ma ba addinin ku ɗaya ba, kamar arne. Kana iya maƙwabtaka da kafiri, kana iya maƙwabtaka da bayahude, ba nasare, mutumin kirki, mugu, duk ba wanda maƙwabtaka ba zai haɗa ka da shi ba. To kowanne shari'a ya nuna mana yadda za ka zauna da kowa. Saboda haka dai a taƙaice, makwabci shine wanda aka yi kusa da shi, sawa'un a zaman gida ne ko a tafiya ko a wajen aiki, ofis ɗin ku ɗaya, ma'aikatan ku ɗaya, kamfanin ku ɗaya, duk wannan maƙwabtaka yana da tasiri. Kuma duk wanda aka ce makwabcinka ne, yana da wasu haƙoƙi a kanka wanda dole ne ka sauke, shi ma ya sauke maka.
Ya sauke. To a tafi kamar yadda kake faɗan cewa akwai hakkokin da maƙwabtaka, wato tsakanin makwabtai suke da shi, saboda yawa dukkaninsu ne. To misali kamar mu ce mu fara daga kan wato tsakanin musulmai da musulmai ko yan uwa da yan uwa dai, mu fara daga kansu tukuna, hakkokin da ke tsakaninsu.
Kwarai, wato akwai kamar da na faɗa, kalan maƙwabtaka uku ne. Akwai wanda zaka samu ɗan uwanka ne kuma makwabcinka ne.
Makwabcinka ne.
Yana da haƙƙi na maƙwabtaka, yana da haƙƙi na yan uwantaka, yana da haƙƙi kuma na addini. Kaga shi yana da haƙƙi uku a kanka. Akwai wanda kuma ɗan uwanka ne a cikin addini amma ba ɗan uwanka ba ne na kusa. Kaga shi wannan haƙƙi biyu ne a kanka. Yana da haƙƙi na maƙwabtaka, yana da haƙƙi na musulunci don addini ya haɗa ku. Sannan wanda yake da haƙƙi ƙwaya ɗaya tak shine wanda ke ba musulmi ba, wanda kawai maƙwabtaka ce ta haɗa ku.
Musulmi ba.
Kaga shi haƙƙinsa ƙwaya ɗaya ne a kanka.
To mu fara da na farko kenan na wato yan uwantaka, ga kuma hakkin yan uwantaka, ga na addinin musulunci, sannan Ga na maƙwabtakan.
Wannan shine Masha Allah. Ga na maƙwabtaka. To ƙwarai, ko shakka babu yana daga cikin girman wato haƙƙi na makwabci. Manzo Allah ya tsira da aminci su tabbata a gare shi yana cewa akwai wani lokacin da Jibrilu kullum in ya kama mai saƙo sai ya masa maganar makwabci kullum, saboda yawan maimaita masa maganar makwabci. Har manzo Allah ce ina jiran wataran idan Jibrilu zai zo zai zama da saƙon cewa Allah ya ce in makwabci ya mutu makwabcin sai gaje shi. Saboda yawan kulawa da maƙwabtaka da Allah yake tunatar da manzon Allah, ya ce kullum mala'ika Jibrilu ya kawo masa saƙo sai ya masa kuma maganar makwabci. Ashe makwabci yana da girma, yana da matsayi, kuma yana da martaba a wajen Allah. Manzo Allah ya ce kiris nake jira wataran in ji Allah ya ce to fa in ka mutu makwabcinka na da gadonka, saboda girman haƙƙinsa. To amma a yanzu, wato rayuwar da muke ciki yanzu, rayuwa irin ta ni yasu, rayuwa ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, rayuwa ta tausayi, ta mamaki da muke a cikin nan, sai dai mu ce Allah, Allah kawai ka mana sauƙi. Idan muka ɗauki shekaru 40 muna ƙanana da suka wuce, mun taso muna ƙanana, mun ga yadda makwabtai, iyaye aka zauna da kakanai, wanda za ka ga cewar hatta abinci idan aka dafa a wannan gidan sai an ci a wancan gidan.
da suka gabata, ana rabo
Za a ga cewa wannan makwabcin ya girki sai tura ma wannan makwabciyansa, ita ma in ta sai ta turo. Wani abin da zai baki mamaki, sai ka ga abincin da aka dafa a gidanku sai ya ƙi maka daɗi sai na makwabtai. Sai ki ga abinci an dafa a gida sai mu ki ci, muna jiran na makwabtai, in an kawo a kai za mu rufu saboda tsaban albarka. Sannan wani lokacin za a ga mace idan ta yi girki ba cika jin daɗin girkin ta ba, sai ta ci wani abincin daban bayan wanda ta dafa. To kaga a da duk da muna ganin a da babu ilimi, wanda kuma a da aka yi ainihin addinin, aka yi ibada wanda yake mai tsarki, wanda a yanzu babu.
kyautata wannan,
To yanzu yaushe ma aka kai maka abincin balle ma yaushe ma aka yi girkin? Saboda haka a yanzu wato rayuwa muke ƙauna inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Malam, da akwai zaure wanda muka tashi muka samu iyayenmu maza Wadda zaka gani wancan gidan an zo, idan misali kamar shine babba, da mun samu da mahaifinmu da yake shine babba, ana kawo ƙanne na kawo abinci wanda kuma za a zo wannan wajen a zauna a ci abinci.
Haka yake. Duk unguwannin Hausawa, duk inda Bahaushe yake, al'adar na nan. Za ga cewa a gidan wani makwabci ba ya abinci ba, amma saboda tsaban zamantakewa mai kyau na addini, sai ka ga mutum an fito da abinci a ƙofar makwabci, makwabci ya zo ya zauna ya ci ya ƙoshi.
Sai a samu rufin asiri.
Shi ma gidan da aka yi abincin, idan nashi gidan ba za a ɗauka a tura wancan gidan, sai ga ana cikin zama na nutsuwa, zama na tausayi, zama na jin kai.
Mata in suna.
Amma a yanzu sai a dafa abinci ma ka shigo sai a ɓoye, ka shigo ma ka ga abincin sai a ɓoye, sai a bari sai ka tafi a fitar da abincin.
To malam, ko yanayin rayuwar duniya ne ta kawo wannan matsalar ko dai?
Saboda haka wato rayuwar da iyayenmu suka yi da kakanni shine rayuwar addini.
Mm. Mm.
Amma a yanzu ai rayuwa muke na jihar hujja, rayuwa muke na yahudanci wanda ba shi da amfani.
Mm.
Idan ka ɗauka kyawawan al'adu na da, wala sai ka sha mamaki.
Mm. To malam, ko za a karanto mana hakkokin wato tsakanin maƙwabtan ɗin mu ji, sannan mu ɗora akan wa'annan abun nan da mu.
Wanda yana daga cikin haƙƙin makwabci na farko, ko gidaje ne, wannan gidansa a ƙasa, wannan a sama, irin yadda ake wani gida an juya wani itashi.
Mm. Mm. Eh.
A haƙƙi idan ya zanto cewa wundan gidanka yana cikin gidana, ma'ana duk abin da ake a gidana za ka iya gina gidanka, haramun ne.
Mm. Mm. In ka shi. Oh.
Sai ka toshe wundan ko ka canja masa waje, haramun ne yayi.
To. Wato ba bai da kyau ka ga abin da yake wucewa a cikin gidan wani.
Da gaske ai akwai wani gidan da zaka ga banɗaki ba rufi.
Mm.
Yanzu mutum ya shiga zai wanka ko yana tsugune, mutum na sama yana kallon shi, ina nutsuwa, ina jin daɗi.
Wallahi.
Saboda haka ko sama za ka hau a gidanka fa, sai ka aika yaro ka ce a faɗa a gidan can za a hau sama, saboda idan akwai wasu wanda suke cikin wani hali na ni'yasu su kintsa.
Awo. Mm. Ƙinsa.
Kin san mata a gida kamar raguna suke, sai su bararraje.
Haka ne suke yau. Malam, raguna kuma ake mana yawa.
Eh, haka ne mana. To ai ba tsari, suna gani kamar a gida ne. To abin da mata suke mantawa, idan kana tunanin cewa mutum kake jin kunya, ba ga jin kunyan Allah?
Eh. Mm.
Shi Allah ba yana kallon duk inda kake ba?
Wallahi. Haka ne.
Ai kamata yayi a ji kunyan Allah ba kunyan mutum ba.
Mm.
Ko sallama kai a wani gida yanzu, kana sallama sai ka ji an ɗiba a guje, saboda ba a cikin nutsuwa, an ɓoye.
Mm. Ba na cikin nutsuwa.
To sun manta cewa inda suke nan Allah na kallon su. Saboda haka ko sama za ka hau a gidanka, sai ka aika ka ce ma makwabtanka za ka hau sama.
To.
In mutum na ban ɗaki ya fita, in kuma kai wani hali sai a ce a dakata za a kintsa. In an gama kintsi sai a ce to ka hau.
Mm. Mhm.
To yanzu nan sai kana gidanka sai ga mutum a sama, makwabci, haramun ne.
Wani ma har ya ɗauki hotonka ko kuma wani abun da ya dinga yayaɗawa a gari.
Da gaske haka ake, sai ga mutum daga cikin gidansa a wunda sai ɗauki ma hoto, kana wani abu a gidanka yana ɗaukan ka hoto, duk haramun ne.
Mm.
Kuma sannan ba a yadda wani abu wanda zai iya cutar da ɗan uwanka makwabci ba, ko ruwa ne, misali a ce hanyar ruwa, ruwan gidanka na shigowa ta gidana, in dai ka tabbata ruwan gidanka na shiga ta gidana, idan akwai matsala wajibi ne, ko a ce ciwo ya toshe, ruwa bai tafiya, ruwa ya dinga taruwa saboda gidanka, kuma gidanka shi ya toshe min nawa gidan, to wannan ba daidai ba ne.
Mm. Mm. Ina wucewa. Mm. Mm.
Yana daga cikin haƙƙi wanda kowane abu wanda ya shafi zamantakewa ya kamata kowa ya kiyaye.
Mm. Da wani lokacin zaka gani malam, ban yanke maka ba, ka yi haƙuri, saboda akwai wasu suna wato kiwo.
Kuma haka dabbobi ba
Idan ana kiwon nan dabbobi, sai ka gani kuma an bari har ya je ya dinga yi wa maƙwabtai wato ta'adin da yau.
da gaske barna, daga dabba ya shiga gida ya cinye mutane ko gari ko shinkafa ko na makamancin haka, duk ba daidai ba ne.
Mm. Mm. Mm.
Wato yana da kyau mu sani a addinance maƙwabtaka yana da wasu sharaɗai wanda ya kamata duk makwabci ya sani.
Mm. Gara a faɗo mana su.
Ya kamata wato duk inda za ka je ka zauna, yana fa daga cikin wani abu da manzon Allah ya ce idan ana so a gane mutumin kirki wajen makwabcinsa ake zuwa.
Sallallahu alaihi. Mhm.
Eh, sai ka je wajen makwabci ka tambaye shi ya wane halinsa, idan ya yaba maka to ka san mutumin kirki.
Mhm.
Amma idan ka zo wajen makwabcin mutum ka ji yana mummunan magana, to ka san ba mutumin kirki ba ne, ko da kana ganin shi a masallaci.
Malam, yanzu maƙwabtan yanzu nan wayansu ai ba har da ɗan sharri ma wani lokacin suna bari.
To ai da yawa yanzu makwabtai su suke sa ake cutar da makwabtai. So da yawa ya ga cewa makwabci da ke ba da labarin makwabcinsa, in mai hali ne ce ai yau yayi kaza ko yau ya samu kaza. An sha Zuwa a zo gidan mutum, ɓarayi su shiga gidan mutum, a samu makwabci ne ba da labarin cewa ai yana a cikin wannan halin. Sai daga ba aminci ne yanzu. Kuma matuƙar babu aminci, manzon Allah ce ba za ku shiga aljanna ba ko duka sai makwabcinka ya amince daga sharrinka. Ma'ana sai makwabcinka ya yarda kai masoyinsa ne sannan ka shiga aljanna. Idan makwabcinka yana jin wani takaici na wani abu da kake masa na cutarwa, manzala ce wallahi ba za ka shiga aljanna ba. Kenan ashe sai daga mutum yana sallah, yana azumi, ya je aikin hajji, ya ki shiga aljanna saboda ya cutar da makwabci. Manzala ce duk wanda makwabcinsa bai amince masa ba daga sharrinsa ba, to wannan ba shi ba aljanna. To mu duba ko mutuwa aka yi, ko mutuwa aka yi yanzu. A da da zarar an ce an yi mutuwa, makwabtai su suke riƙe gidan mutuwa.
suke abinci,
Amma wallahi yanzu aka yi mutuwa a gida, idan ba ku ɗaura tukunya ba, kwa wuni da yunwa.
makwabtan ne suke
Yanzu kowa ta kansa yake yi.
Kuma yanzu sai su je su zauna a gidan makokin, kuma nan suke su samu abinci.
sai ka ga Allah ya ba mu lafiya kawai.
Amin.
Saboda haka wato rayuwa muke na zaman kai, rayuwa muke kamar na daduro, irin rayuwar karuwanci. Ba ma yin rayuwa na mutunci, ba ma rayuwa na alheri, ba ma rayuwa na addini. Yi abu muke kawai kara zube, mun zama kamar ba mu da mafaɗi. Duk abin da muka gada a wajen kakanni da iyaye mun watsar. Ɗabi'u da muka gani muna ƙanana muka taso yanzu babu shi. To yanzu mu ma ba mu samu ba, me mu za mu bari? Mu ba ma yi.
Yanzu ma kira kake yi kafin ka je wajen wani. In baka kira
In ka tashi ka je gidan mutum yanzu, ce mai sa baka kira shi ba, shi ba zuwa wajensa sai an gaya mishi. Aga duk wannan rashin mutunci ne. Ziyara wai sai ka kira shi saboda ya zama bature. Wannan ba daidai ba ne. Saboda haka maƙwabtaka a cikin addini yana da wani daraja da girma a wurin Allah da manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma a koyaushe maƙwabcinka fa shine fa asalin ɗan uwanka, domin duk wani abu idan zai same ka daga kan shi ne. In mai daɗi ne shi zai fara samu, in mara kyau ne shi zai fara shiga. To amma yanzu sai ka wayi gari sai abin farin ciki ya samu makwabci, kana makwabcinsa ba da labari, sai ka je a wani waje kai kana makwabcinsa baka sani ba, ya ƙi gaya ma saboda kawai sharri. Sai a zo ana tambayan ka, ana ce ashe kaza ne, baka da labari.
Baka da labari.
Wanda a da ko da aure ne, in aka zo ana neman yarka da aure, sai ka ce a je wajen makwabcinka saboda tsaban mutunci. Ka tura su wajen makwabci, ka ce shi zai karɓi auren. In ɗaurin aure ne shi zai ɗaura. Yanzu ina yake? Duk an watsar. Shi sa a yi halin da muke cikin nan mu muka ja kanmu.
To malam,
domin mun saki turba a barin layi da muka yi, ai mun saka kan titi. A ka bar hanya ba dole zaka bata ba. Shi sa ai muke kaman a watsa muke ai, saboda asalin hanyar turban da iyaye suka bar mu a kai, kakanni, mun sauka kai. Mu ba addini ba, mu ba al'ada ba. Yanzu ki duba a da babu yadda za a yi makwabci ya san kai makwabcinsa za a yi layya, bai da ƙarfin sayan rago, amma kai ka samu guda biyu, wallahi ba za ka yanka biyu nan ba sai ka tura mai da ɗaya.
A hakkin.
A haƙƙi. Kai kana da guda biyu, shi bai da shi. Ai a yana baka san me kake ba a da.
To ko mutane ba su san hakan na yake faruwa?
A yahudanci ne yanzu, yahudanci muka koma. Yanzu kawai jari hujja ne, wanda yake da shi da shi ake, in baka da shi shi kenan an manta da kai. Ɗinkin sallah, makwabci na iya ɗiban makwabtansa gaba ɗaya a yi ma 'ya'yansu ɗinkin sallah har matan gidan, kawai saboda tsaban haƙƙi da ya sani. Ba ilimi ne fa da a yake da yawa ba fa, kaɗan ne ilimin, amma aiki da ilimin sai ya fi ilimin yawa.
Yanzu kuma Yawaita.
Yanzu ga ilimin babu aiki. Yanzu ƴan uwanka ba ka ɗinka musu ba, balle wani makwabcinka, ɗan uwanka ba ka ɗinka masa ba. Kana kallon ƴaƴan ƴan uwanka ba za ka yi musu ba. Ina maganar imani yake? Ai yanzu sai mun koma karatun ahali da yake cewa awwal ma yu'arrifu bihi abdun, ya karatun ma yake cewa abin da ya wajaba akan baligi tashihu imani.
Ya inganta imaninsa.
Abin da ya wajaba akan baligi ya inganta imani. Mu yi shi abin da ya kamata yanzu mu yi, mu gyara imani, dan imanin ya watse. Mu inganta imani.
Tashihu ya ce imani, summa ma'rifatu bihi ma yusul bihi farda aini, sannan ka nemi sanin kuma abin da zaka gyara farillan kanka. Haka mai alar ya faɗa, ya ce awwal ma yuhaju bihi mukallaf ya ce tashihu imani. Abin da ya wajaba akan mukallafi shine balagagge. To abin da yanzu ya kamace mu al'umma yanzu nan mu fara gyara imani. Imanin mu yayi rauni, domin duk abin da ya kamata mu yi na arziki na mutunci ba ma yi. Abin da muka gada wajen kakanni da iyaye mun watsar, ba kirki ba kyautatawa.
Yanzu makwabci sai yana cin abinci, makwabcin shi na zaune babu abinci, marayu ne a tattare ko kuma ma ba marayu ba ko.
To a Da babu yadda za a yi in ka san makwabcinka bai da hali, ka sani bayan da za ka yi cefa na gidanka ba kai masa ba. A da fa in kuma baka da ƙarfin cefanen biyu, in ka da sai ka ce ma iyalinka ta ƙara yawa don a aika ma gidan wani. Yanzu ana ke cin abinci a zaure duk garin nan. Zaure ɗaya ne ma muke gani, shi ma yanzu kamar an kashe zauren don ban ganin zana haɗuwa. Zaure ɗaya ne da a garin nan na sani ana haɗuwa, shi ma yanzu ba na ganin, na wuce ba na ganin ana haɗuwa, shi ma ya mutu. To ta ina ya samu albarka?
An rabe a gado.
An watse. Yanzu ki duba yanayin rayuwa a yanzu. Da babu wani mutumin da zai yi gida bai fitar da zaure ba. Yanzu da gida ne mai zaure, duk an kashe zaurukan. Da an tashi sa ci a raba, In kuma aka raba sai a mai da shi fatiri, sai a ɗauko mama sai a sa shi a ciki.
Da sashi.
Abin da ake kenan.
To yanayin rayuwa kenan ya kawo wannan matsalar.
Wanda ma suke da shi kenan. A rashin albarka ne, ba yanayin rayuwa ba ne. Su iyayenmu a da da kuɗi suka rayu, da mutunci suka rayu, da albarka. Ai ba kuɗi suke da shi ba. Kin san a da masu kuɗin da sai ana kira mutum mai kuɗi in ya mutu bai fi abin da bai da jaka 200 a cikin gidansa, amma mai kuɗi ne. Ne yanzu da masu miliyoyi amma matsiyata, ba kuɗin, ba alheri. Ai ba wai yawan kuɗi ba ne, albarka ake magana.
Wadatan zuciya.
Ai albarka ne yanzu babu, a yanzu ba albarka ne ai. Tunda an bar aiki da abin da Allah da Annabi suka ce a yi, an bar ma al'adun masu kyau. Don Bahaushe duk inda yake al'adunsa masu kyau ne ai. Ai abin koyi ne.
Haka ne.
Bahaushe duk inda yake zaka ga abin da kaga Bahaushe na ga mai kyau ne, kuma in ka bincika sai yana da alaka da addini ko da bai sani ba. To amma yanzu yana yake? Kowa yanzu chacun pour soi, Dieu pour tous. Ai ba za mu Ai ba za mu iya rayu ba, za mu samu albarka mun ba mu koma yadda ake a da ba.
Dama Allah na kowanne.
Yanzu ba maganar makwabci, maganar yan uwa fa ake ba. Yanzu ba tsakanin yan uwa ma ba soyayya ba.
Wato tsakanin yan uwan.
Wai ke maganar makwabci ne?
Ga hakkin makwabtaka, ga hakkin yan uwantaka, ga hakkin addini a kai.
Wayyo Allah. Na ce miki yanzu dan uwa da dan uwa ma ba soyayya, balle makwabci da makwabci. Babu fa.
To za a ce tarbiyya ba ce
Abin da yanzu za ki ga cewa abin da in ya same ni dan uwana zai yi bakin ciki, in ya same ni ba ruwansa, sai ya zama cikin masu jin daɗi. Shi ma ya same shi ba ruwana. To ina za a samu albarka a wannan rayuwa, wannan kazamin rayuwa da ake ciki? Rayuwa kamar an tafi lahira.
To ni na ce iyaye ba su yi tarbiyyan ba ne ko dai me ke faruwa?
A'a, kawai zamani ne. Ai zamani ne. Dama manzon Allah ce zamani karewa zai dinga yi. Yace khairul quruni qarni summa allazina yalunahu summa allazina yalunahu. Manzon Allah ce mafificin zamani shine zamani na, sannan ƙasa zai dinga yi ƙasa. To ai ki sani ba, yanzu a yanda muke nan ma ai gara gara, domin waɗanda za su zuba a bayan ba mu san yadda za su yi ba. A yanda muke a taɓarɓaran nan, a lalacen nan, a ruɓe mu yanzu da kila tun da ba mu ruɓe sosai ba mu fara tsutsa ba, in an sa kanwa za a iya gyara mu. To amma waɗanda za su zo na a ruɓe za su zo da tsutsa za su zo.
Ikon Allah.
Domin mu da muke a yanzu nan ba mu gyara ba.
Kuma ba mu ƙoƙarin gyara.
Kafin lokacin da za su zo fa ya fara tsutsa fa. Ai masifa ne ai. Ai shi sa ko kana so ko ba ka so, shi sa mazala ce ku kiyayi musifa, in ta zo da ɗan da ruwa da ɗan ba duk za ta ɗiba. Kuma gyaran sai mun haɗu gaba ɗaya.
To malam, a yanayin da ake tafiya a halin yanzu na batun maganar zancen da yake mun fara daga hakkin makwabtaka na yan uwantaka da kuma na addini.
Haka.
Yanzu za mu tashi mu shiga hakkin makwabtaka na wato addini da kuma na Eh.
Na makwabtaka kawai. Ma'ana shi makwabtaka na addini, abin da zaka kiyaye wa mutum Duk wani abu wanda yake kasancewan ba za ka so ma kanka ba, kar ka so ma makwabcinka.
Addini.
Duk wani abu, kamar da na miki bayani, duk abin da kai ba za ka yadda ya zo maka ba. Ko katanga ne tsakanin katanganka da katangan makwabcinka. Ai a da in za ki lura, iyayenmu za su gida sai an samu ɗan espace tsakanin gidan wane da gidan saboda shan iska. Amma sai ga ɗan makwabci sai ya haɗa katangan shi da naka, wai ɗan espace da za a bari mana shan iska.
Ba zai bari ba.
Sai ya shiga gidansa.
To malam, akwai wani wanda ni na gani, wato bayan sun yi hakan, wato na rashin barin kowa ya samu wani ɗan, kamar da kake faɗan nan. To she aka samu wannan makwabcin, bayan wannan ya riga ya gama ginin shi, she ya zo a maimako ya ɗan ja kaɗan, sai ya zo in mannu da jikin ɗakin wannan makwabcin, sai ya yi shadda a wajen.
Kin ga ai cutarwa ne babba. Ko ba a yi shadda a waje ba, kin san ɗaki idan tsakanin gida da gida, in ba a samu wannan maraban ba, iska bai shiga. Ai shi sa kike ganin ɗaki ki sanyi, kiga fenti na
zuzzubewa,
plasta na zubewa saboda iska bai shiga tsakani. Ai duk lokacin da aka ce akwai iska tsakanin gida da gida, sai kiga gidan ya fi ƙarfi. Amma idan gida bai shan iska, yana takure, an matsa gini da gini, iska bai shiga, sai ga ginin na ta rubewa. Sai ki fenti kwana biyu sai kiga ya marmashi.
Sai ya marmashi.
Saboda haka ya za ka zo ka yi shadda tsakaninka da makwabci?
Ba tsakani ba, ya mannu da jikin lungun wannan
makwabci. Cutarwa ne, ai na fahimta. Cutarwa ne. Yanzu dubi, ai da makewaya ai banɗaki ake kiransa. Ai ba yinsa a kusa. A nesa ake yi. Za ki ga yanzu ko a yi a tsakiyar ɗaki, ko a tsakar gida, ko ba na ake ba. Za ki ga cewa an zo an haƙa masai a nan, akwai rijiya a kusa. Ke kin san an shiga matsala. Duk kuma haka muke rayuwa. Shi sa a yanzu da kyar za ki ga gida 10 ki ga rijiya biyu ko uku. Saboda duk an haƙa masai. Duk kuma lokacin da aka haƙa masai, to ko kana so ko baka so sai an samu alaƙa tsakanin ruwan masai da ruwan rijiya. Sai ka ga kin ɗibi ruwan rijiya kina jin wari. Kina ganin ƙuda ko sauro a cikin rijiya. Me ya kawo su? Ai wannan warin ne. Saboda ruwa na haɗuwa. Da kuma inda ake banɗaki ba su da alaƙa da rijiya. Sai ga banɗaki na can nesa, rijiya na nesa. To sai ga fosse a nan, ga rijiya nan. Yaushe za a zauna lafiya? Yanzu gida nawa za ki samu rijiya? Ke ko kin samu rijiya za ki samu kawai wanki ake da ruwan. Ba a iya abinci da shi.
Kuma ba
saboda matsalan masai. Ai ci gaban mai haƙin rijiya mu muka samu ai, ba ci gaba ba ne. Ai zai ga shi ake ce ma ban makewaya, banɗaki.
Banɗaki.
Don ba yinsa a cikin gida. To yanzu rayuwa mun shiga rayuwar Turawa, mun shiga, kai Allah dai kawo mana sauƙi.
Amin, amin.
Saboda haka makwabtaka ko a shari'a ko a al'adance ba abu ne mai sauƙi, abu ne mai nauyi. Ya kamata duk wanda yake da makwabci kyautata masa. Matsayan kana cutar da makwabcinka, wallahi ba za ka shiga aljanna ba, komai sallarka, komai azuminka, komai zuwanka hajji, komai sadakanka, ba ka shiga aljanna ba. Babu wanda manzon Allah ya ce duk wanda ya ga makwabtai suna yaba masa. Kuma kamar da na faɗa, makwabtai ba wannan gidan ba kawai. Yawan gidajen nan a ce duk kana zaman lafiya da kowa. Yanzu na ina za ki samu a ce miki wane na zaman lafiya da wance da wance da wance wance? In an sa'a ɗaya biyu sai ga na ukun ba zaman lafiya.
To malam, za mu je mu saurari Injiniya Adamu ya ce mana akwai sauti. Bari mu je mu saurara mu dawo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hausa Bakwai tauraron al'umma, da fatan ana cikin ƙoshin lafiya gabaki ɗaya.
Alhamdulillah, wa alaikum assalam.
To haka ya kasance, alhamdulillah. To Aminatu Salu, ina gaishe ki da kuma babban malaminmu wanda gaskiya na kwan biyu ba ma tattaunawa. To akramakallahu, ina jinjina maka da kuma ita ma kanta talabijin ta Hausa Bakwai wanda take faɗakar da al'umma, musamman ƙabilan Hausa da kuma ƙabilan Fulani da kuma dai duk duniya gabaki ɗaya. To Allah daɗa daga wannan talabijin tamu.
Amin.
To akramakallahu, fitowar da na yi wato in daɗa témoignage game da kyautatawa irin ta wancan lokacin da kai magana. To a gaskiya kaga kamar a Duwala, a nan Duwala tamu, To témoignage na kaga Alhaji Karai, babanmu Alhaji Mai Doki. Muka zo yara mun kusa mu 15, zamanin ba mu yi kaciya ba. To wallahi gabaki ɗaya ya sa aka kama mu aka yi mana kaciya. Ranar sallah kuma in muka zo nan zaurensa muna wasa da 'ya'yansa na jini da sauransu. Ranar sallah kawai sai mu ga ana saka mana kaya, ashe an riga an ɗinɗinka mana kaya ma ba mu sani ba.
Kai.
Wallahi, wallahi.
Ai, Allah ya saka.
Shi kuma mahaifinmu akwai Garki wanda arne ne maƙocinmu. To wallahi zamanin yaƙin Annan dai babanmu ne ma ya abun nan, ya rufe shi a gida ba a kashe shi ba domin Garki ne. Nan yanzu haka in ka je za ka ga gidan da yake kusa da nan gidanmu, asalin gidan na Garki ne. Kuma da yake Garki na lokacin su da Basa su ake considérer kamar Maquisards, wato wanda ake kira arnan dare a wancan lokacin, wato 'yan ta'adda ne.
'Yan ta'adda.
To kaga akwai wannan, ka gani? Kuma da aka zo Basa suka zagaye anguwanmu nan, anguwan Medel ta Hausawan nan, 'yan UPC suka zagaye. To muna da labari babanmu wannan gidan ya shiga wajen shi wannan Garkin ne wanda akan ɗan UPC ne. Basa suka taso daga Komombe, su 'yan UPC ne, akan domin Ahidjo musulmi ne ana so a kashe dukkan Hausawa na Medel nan. To Allah ya sa lokacin Faransa ne, Faransa suka zo suka tarwatsa su UPC na. Kaga a tarihinsu ba su ba da labarin su ta'addancin da suka akan sun so su kashe Hausawan Duwala, ba a bayarwa a tarihi. To wannan ɗan takaitaccen tarihi ne.
Mun gode.
To shi sa maganar ka kusa. To idan mutum ya zo ya mutu kuma ba musulmi a gefensa, kamar dai a wani ƙauye ne akramakallahu, shi ya zama da shi wannan arne maƙoci. To ya wannan arne zai iya ya ci gado? Wannan ɗan ƙarin bayani, ɗan ƙarin tambaya ne domin duka al'umma su fahimci me ake nufi. To akramakallahu, na jinjina maka, na jinjina maka, Allah da ƙara ilimi kuma Allah ya bar mu tare.
Amin.
To ina gaida babban mai gida Abdullahi Sadu, Zakari Sadu da technicien Adamu Sadu, da kuma duka al'ummar duniya gabaki ɗaya.
Masha
Hassan Aloga daga Libreville. A huta lafiya, Hausa Bakwai.
Mun gode.
Godiya muke, Malam Hassan, Allah ya saka da alkhairi.
Mun gode da wannan shaida. Ai ko shakka babu Alhaji Mai Doki mun taso da wayonmu mun ga irin abubuwan da yake yi. Fatanmu shine Allah ya sa mu koyi da su. Su kuma abin da suka yi Allah ya sa musu a mizani, Allah ya gafarta musu, Allah ya karɓi baƙuncinsu, Allah ya saka musu da alkhairi. Mun gode Malam Hassan Aloga. Tambayan sai ce idan makwabci mai na manta tambayan kuma.
Ya ce akwai makwabci wanda kamar yadda ake maganan irin wanda kana iya ka ɗauki yaro kuma ku shaƙu har ya abin nan, mutuwa izo i raba, shin zai iya ya ci gado?
Eh, wato a irin wannan tsari na cewa idan ka goye mutum makwabci ko ba makwabcinka ba ne, ka goye mutum, idan ka mutu baka da magada, baka da kowa wanda za su iya gadon ka, ya halatta a bashi wannan kayan, amma ba da sunan gado ba. Domin shi gado Allah ya riga ya iyakance masu gado. To amma shari'a ya yarda in ba magada za a iya ba da wannan kaya a matsayin kyauta, a matsayin baiwa. Ina fata an gane. Amma shi gado akwai waɗanda Allah ya riga ya faɗi sunansu. Babu yadda za a yi kuma babu sunanka ba su baka da sunan gado, sai dai a baka da sunan kyautatawa.
Wanda kuma za mu zo akan batun maganan gadon insha Allah.
In Allah ya ba mu lokaci, tunda za mu maganan gado watakila satin sama, za mu bayani akan wannan wajen.
Allah sai ya yarda.
Insha Allah. Allah ya sa mu dace.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Maimunatu Sadu, yaya ba na ganin ki? Ya daɗe ba na ganin ki.
Ina nan.
Kin bari ne ba na ganin ki. Kin ɗan tafiya ne? Na gaishe ki.
Ina amsawa.
Sai an jima.
Yawwa.
Wannan ɗan gwari ne?
Eh, ina ga mutanen Ghana ne. Ina nan kuma ina gaida ka sosai da sosai. Muna aiki ne wasu lokutan a bayan fage, amma kuma muna nan, insha Allah.
Madalla, to malam, muna ci gaba dai da ainihi fashin baki kan batun maganar zancen hakkin makwabtaka. Kamar yadda muna nan akan dama na wato 'yan uwantaka da kuma muna nan akan hakkin makwabtaka, sa'annan kuma da batun maganar zancen addini wanda yake shafan wato mutum, hakki biyu kenan da yake nan akan mutum. To malam, misali kamar akwai wani hakkin da ake maganar cewa ko ka dafa abinci, in dai har makwabcinka ya ji ƙanshi, wannan abincin dole ne ka saka mishi. To yaya wannan abin Ya tabbata haka?
Ai ko bai ji ƙanshi ba ai. Ai ko bai ji kanshi ba, abin da aka sani kyautatawa. Shi ma'anan kyautatawa, kar ka ci abu kai kadai. Akwai albarka a cikin rabu. Wato mutane ba sa ganewa ne. Yanzu abin da zan iya ci ni kadai in ƙoshi, wallahi in na kira mutum biyu ko uku na ce mu haɗu mu ci, sai ya ishe mu. Sai Allah ya jefa albarka a ciki. Ai shi ƙoshi daga Allah yake zuwa. Ba ki ga wasu sai ga suna cin abinci amma ba sa ƙoshi ba, ko a jikinsu ba a gani ba. Wani kuma bai cin abinci sai ga jikin shi bulbul. Saboda haka abin da ake buƙata albarka, kyautatawa, raba abu tare. Aikin ji Bahaushe yana wani karin magana ke cewa wanda ya ci shi kadai, shi kadai zai mutu. Ma'ana idan kai kadai kake cin abinka, inda wani bala'i a ciki, ai kaga kai kadai ne.
Kaɗai ne.
Amma kana raba fa, kaga ai sai mutane.
Shi zama gama gari.
Shine ma'anan Bahaushe. Ma'ana dai ci kai kadai bai da amfani. Babu abin da yake da kyau kamar kyautatawa. Duk abin da ka samu ya zanto cewa wani ya amfana, domin ai abin da ka bayar ne shine rabonka, domin Allah zai baka lada kuma zai ajiye maka. Amma abin da kai ka ci kawai kashi za ka yi, me za ka yi? Ka ci kai kadai, to shikenan, ai dama ci wajibi ne akan ka ai. Ko an ce ka ce da kanka kuma shikenan ka burge, ai dole ne ka ci. To amma burgewa shine ka cire a cikin abin da zaka cin ka ba ma wani, ko ya ji kanshi ko bai ji ba, ko ya sani ko bai sani ba. Ai rowa ne ke sa wai sai ka ji kanshi, marowaci ne, sai na ji kanshi zaka bani? A rowa ne kawai. Saboda haka makwabci ya wuce zancen wai sai ya ji kanshi. Kawai makwabcinka ne, haƙƙi ne ka kyautata masa. Kakka bari kuma wai sai abinci ya ɗauko lalacewa. Kin sa ko abu da ake yi musamman a cikin azumi. A cikin azumi sai ki ga da magariba mutum ya haɗa abinci kala 10 a gabansa.
Kuma bai kira mutane ba.
Ai da magariba ne lokacin buɗe baki. Sai ya ƙi kiran mutane. Sai yanzu ya zo, kin san azumi da ginsan mutum, in ka fara cin abinci ka ci ka koshi, sai ka rasa inda za ka yi da abincin, yanzu sai ka zo kana neman mutane To ai ba kai ne ka baya mai na lada yake tun da gagaran ka yi.
a masallaci.
Ai ka ba da abu a lokacin da ake buƙata, amma ka bari sai ka rasa yadda za ka yi, ka rasa yadda za ka yi. Ba na manta muna yara, irin makafi kutare da suke zama masallaci. To wajen ƙarfe bayan ashar ma abin da aka ci aka bar sashi a ɗiba kai ma kutare, su ma kutare ashe sun gane, in ka kama su tuwo sai su kore ka. Wallahi koran ka sai to za su yi tuwo a azumi, sahur za su yi, ana maganar buɗe baki. Yanzu in kana son ka samu ladan abinci, ka ba wa mutum lokacin da kai zaka ci, shi ne lada.
abin da kake ci gaba.
Amma sai ka rasa yadda za ka yi da shi sannan ka bayar, ai ba sadaka, ai wannan ka yi kyauta kawai. Saboda haka ya kamata makwabci ya kamata a kyautata masa. Kuma ana son makwabci ya san rayuwar makwabcinsa, ya gane lokacin da yake da shi da lokacin da bai da shi.
Malam, yanzu sai ka ji ana cewa ya saka ido ne yayin da idan kamar mutum
Sa ido shine ka dinga binciken mai mutum yake yi, ta ina yake samun kuɗi, shi sa ido. Amma fahimtar yanayi, yanzu misali kin ga makwabcinki da misali kin san cewa ɗan kasuwa ne, yana tafiya kasuwa ya dawo da yamma. Yanzu sai kika fahimci da safe za ta gan shi, da rana za ta gan shi, da dare da yamma za ta gan shi. Wani ko yanzu ba kasuwa ne ko ba jari ne, ai irin wannan ake buƙata. Sai ki dai bincike ki cewa ai watakila ya samu ɗan karyan abubuwa ne. Irin wannan ake buƙata ai. Domin ai binciken da kake ba na kwakwab ba ne, a'a na taimako ne, ka san halin da yake ciki. Kwana biyu ba gan shi ba, dole ka tambaya wani ba lafiya ne. Yanzu sai kai wata ɗaya daga makwabcinka ba ruwanka, ba mamakin yana kwanciya ake ba lafiya. Ai wannan binciken da ba bincike ne na kwakwab ba, na sanin mai mutum yake yi, na sanin mai a Ba na neman laifinsa ba ne ko neman me yake, a bincike na zaman mutunci. A kwana biyu ban ganka ba, sai ka tura yaro a yi mun sallama, ya wane ban gan shi ba kwana biyu, a bai ji daɗi ba ne, sai ka shiga gaje ya gaishe shi. Shi ne abin da ake buƙata. Amma ba ka dinga neman mai wani aiki ke samu kuɗi ba ta ina, wannan ba aikin ka ba ne. Amma ka san halin da yake ciki saboda gobe. Ko a masallaci ne yanzu a ce kullum kana sallah da mutum a sau, ka zo azahar, la'asar, magariba gan shi ba, ai suka ce ya wani ya yi tafiya ne ko bai ji daɗi ba ne.
Saboda akwai ma maƙwabtakan ɗin.
Shi ne abin da ake nufi. Ai ba ka je kana binciken me yake, a irin wannan bincike ake nufi na ka san yanayin tunda baka gan shi a masallaci ba kuma kun saba haɗuwa. Shi ne yan uwantakan ai, ka damu da mutum. Amma mutum sati ɗaya, sati biyu, wata ɗaya baka da labarin mutum, ba ruwanka. Sannan shi ma zai tafiya ba zai gaya maka ba, sai kawai da kifosan sai ta babunsa, sai an zo ana ina wani sha ya tafiya. Ai ka ba daidai ba ne. Amma akalla ai ba cika gaya ma duk gari ba.
Malam, zancen tafiyan nan ka wato har ka saka ni na abun nan ka san yanzu maganar zancen tafiyan nan da mutane, idan misali ko dan wane ko kuma shi wanan da kansa ko zai yi tafiya yau nan, sai ka gani ana ta wani rara gefe, ana ta wani ɓoye-ɓoye saboda yanayin rayuwar da ya kasance a yanzu.
Ai ba cika gaya ma duk gari ba. Eh. Ba yarda da juna ba ne, ba yarda ne. Amma in ka yarda da makwabcinka, ai ba za ka ɓoye masa komai ba. Ana gaya maka cikin haƙƙi ne ba za ka yi tafiya ba sai ka gaya mishi zan yi tafiya. Wale kaga ga kwana biyu ba gani ba, na zan yi tafiya. Shi kuma ai ba zai je sayar da kai ba, zai je gaya wani cewa ka tafi da zaka fita da kuɗi na ajiya ta ka.
Wai wasu cewa suke to tafi mu gani.
Ba zaman lafiya ne wannan. Ana gaya miki inda ake zaman lafiya haka ya kamata a yi. To yanzu ba zaman lafiya ake ba.
Eh, ba zaman lafiya.
Ai zaman abin nan ake kawai zaman ya ake faɗa, zan ce kwaɗo. Ai a dagule ake ai.
To malam, idan ka fahimci, idan misali kamar da kake faɗin cewa zaman lafiya ne yake kawo duk wannan, wanda zaka nemi sanin mutum ko yaya yake ciki, a'a ya je kasuwa, bai je kasuwa, me dalilin da yasa bai zuwa kasuwa.
Haka.
Saboda yau wasu idan kana neman sanin dalilin mai yasa bai zuwa kasuwa, domin kai kana ƙoƙarin don ka kyautata mishi ne, ka san mutum ne mai ƙwazo wanda yake fita.
Haka.
To yau idan ka zo a halin da ka gani, wato kaga kwana biyu bai zo kasuwan ba, amma kana ƙoƙari kuma ko ka yi jeje, to a wane kuma kwana biyu ban ganka ka zo kasuwa ba, ko me ke faruwa ka? To shi ba zai ɗauka a yanayin da kai kake so ya ɗaukan ba, sai ya gani kaman kana shishshigi ne a rayuwarsa, kana nema ka tozatar da shi ne.
Wato abin da yake faruwa, in kin ga mutum yi ne maka mummunan fahimta ko mummunan zato, kai ba dan Allah kake ba.
Mm, mm, mm,
Ai idan saboda Allah kake, Allah zai sa ya fahimci dan Allah kake yi. Kai ma sai dan da wani abu da ya sa kake wannan abun.
mm,
Saboda haka idan aka yi abu saboda Allah fa, Allah shi yake isarwa fa. Shi sa Allah ce man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra wa yarzuquhu min haythu la yahtasib.
mm.
Ai rashin tsoron Allah da duk yake kawo matsalar nan.
Wanda dukkanin babu yarda da Allah.
Da wanda za a bincika da wanda zai bincike duk ba tsoron Allah.
Mm,
Wala Allah shi ma dan riya zai yi.
mm,
To amma idan akwai tsoron Allah, saboda Allah za ka yi, ni da zan binciki halin da kake ci da kai da za a bincika, kai ka san dan Allah ne.
mm,
Saboda haka wato in ba mu gyara ayyukanmu ba, ba abin da za a yi. Sai dai Allah ya samu dace kawai.
mm. Amin ya hayyu ya ƙayyum.
Shine maganar gaskiya.
To yanzu malam, za mu shiga cikin na hakkin wato maƙwabtaka kacal, wanda mun san cewa a yanayin da muke a halin yanzu muna zama ne da 'yan uwanmu 'yan addinin Kirista, wanda kuma akwai zama irin na kasuwanci, akwai yanayi kuma na zaman maƙwabtaka sosai, unguwanni, unguwa ɗaya, kusan mu ce cikin gida ɗaya ma wasu lokutan ɗin ana samun hakan nan.
Na'am. Haka. Haka. Haka.
To wa'annan mutane yaya za ka iya ka zauna da su, wato ba tare da ka cutar da su ba?
Masha Allah. Wato mutum da addini bai haɗa ku ba, idan kuna tare, duk abu idan ya shafi addini wani abu ne daban.
Mm, mm,
Amma duk ma'amala da ake yi, manzon Allah ya ce irin yadda suka ma'amalance ku kuma ku ma'amalance su a matsayin haka.
mhm,
Idan an maka mutuwa, an ne zai zo maka ta'aziyya, shi ma masa kai mai ta'aziyya.
mm, mhm,
Addu'a ne aka ce kada kai addu'a.
mm,
Ina bata an gane.
mm,
Amma in ya zo wajen makokinka, kai ma ka je wajen makokinsa.
mm,
Ke sa ko wani bayani da ake cewa ai musulmi ba zai je wajen kukan mutuwar arna ba.
Eh.
A manzala ce yadda suka ma'amalanci ku kuma ku ma'amalance ta irin wannan ma'amalar. Suna zuwa naka, kai baka zuwa nasu, ai koran su kake a cikin addinin. Ai ma'amalan ku shi zai sa su fahimci cewa ku ɗaya ne, a za su yi addinin ka. Ina ba da kin gane.
Ina gane.
Amma ka je ka tsaya kan gawan arne lokaci za ka yi addu'a, wannan haramun ne.
Wanda wasu muke gani suke yawan yi.
Ina fata an gane. Amma arne an ma mutuwa ya shigo ya zo ya jenjenta maka, ya taya ka bakin cikin wannan rashi da kai, shi ma ya same shi kai masa, shi ne daidai. Haƙƙi ne na maƙwabtaka. Amma su haihuwa ya shigo ya taya ka murna, shi ma an masa haihuwa, shiga ka taya shi murna. Iyakacin abincin ka san cewa ba irin wanda addinin kai daga cin ya baka ci ba ma cin irin wannan. Su ma ya san sani. Yanzu auren ya ganka a inda ake cin alade, ai mamaki zai ce wannan ganduru, wannan mai kare wajen ganduru.
Mamaki sosai.
Ko ya ganka inda ake shan giya, ai mamaki suke da sun san ba abincin ku ba ne. To kin ga su ma ba za su baka abincin ba tunda sun san baka ci. Saboda haka ma'amala da wanda ba musulmi ba, addini aka ce duk abin da ya shafi addini shine ba za ku yi ba.
To yanzu tun da ike mun zo kan wannan, kuma a wannan lokacin muke wanda da ike muna tare da su, kuma mun san cewa a cikin 'yan kwanakin nan za su yi sallansu na yauwa Kirsimeti da kuma na shiga sabon shekara.
Eh, na'am, haka, eh,
To mafi yawanci muna tare da su, kuma kamar yadda aka ce akwai hakkin maƙwabtaka, suna iya su baka, kai ma kana iya ka ba su.
haka,
Da sallah muna ba su abinci. To she ya zamto cewa su ma yayin da sallan su ɗin ya zo suna ƙoƙarin bayarwa, suna kawo abinci kala-kala su zo su baka, kamar da kace sun san abin da muke ci, sun san kuma waɗanda ba ma ci. To suna ƙoƙarin ba mu wanda muke cin ɗin.
haka.
To malam, maganganu ya biyo baya da dama game da batun maganar zancen cin abincin da wato na Kirsimeti da kuma na ainihi shiga sabon shekara da suke ba da wa musulmai.
Na Kirsimeti, haka, haka. Eh, malamai sun kasu kamar yadda ce gida biyu. Akwai masu ganin duk abin da ya shafi Kirsimeti ba za ku ci ba.
Bai dace ba.
Akwai wanda sai ganin kuma in dai ba abin da aka san an kashe shi ba ne, in dai yanka aka yi wanda musulmi zai iya ci, suka ce babu laifi.
Mm. Mm.
Amma abin da ba za ka yi ba ranar wannan sallar, ba za ka yi komai na wannan sallar ba.
Kai dai ba za ku gwada musu murna da sauran ba?
Yawwa, abin da aka ce musulmi, in kana da makwabci arne wanda kuna ma'amala dare da rana da shi, lokacin sallan ka zai shigo ya maka barka da sallah, ina ba ta an gane.
Mm. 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 Mm, na gane.
Shi ma in lokacin sallar su yayi, ba addinin su ka je kai ba, yanda yake maka kai ma kai masa, ina ba ta an gane.
Mm. Mm. Mm.
Wanda suke ganin cewa ba za ka yi komai ba kwata-kwata, suna ganin kamar ka taimaka wajen bin addinin su.
Mm. Mm.
Akwai masu ganin kuma cewa ai sun san kai, ai ka san ba addinin kai ba, su ma sun san ba addinin ka shiga ba.
Mm.
To ashe kenan fahimtar ka shine abin da Allah zai ma bayani, zai ma hisabi a kai.
Mm. Bayana. Mm.
Saboda haka masu ganin cewa kwata-kwata ba za ka je ba kuma ba za ka ci abincinsu ba, suna nan. Masu ganin kuma ya halatta ka ci abincinsu, ya halatta idan ma sun kira ka ka je, suna nan.
Mm.
Saboda haka yanzu sai ki zaɓan makanki wanda ya ga ya fi miki sauƙi, sai shi kenan.
Wanda ka kai ya fi sauƙi kawai sai ka ɗauka.
Yawwa, dama duk lokacin da aka samu wani saɓani.
Assalamu alaikum masu bakwai, ina wunin ku, ina gajiya, ya kuke, ya ƙoƙari?
Wa alaikumussalam wa rahmatullah. Alhamdulillah.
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 Allah ya kiyaye muna ku.
Amin.
Amin.
Sannun ku da aikin lada.
Amin.
Mm.
Batun ne dai na haƙƙin maƙwabtaka.
Mm.
A gaskiya dai maƙwabcinka ko ba wanda kuke gida da guda da shi ba ma, ya kamata ku yi ƙoƙari ku samu alaka mai kyau tsakaninku. Balle har wanda kuke gida ɗaya da shi. Kuna gida ɗaya da ka kama 'ya'yan shi kamar 'ya'yanka, ka ɗauke shi kamar ɗan uwanka. Ko da yake akwai wani kana jan shi ma shi bai iya bin ka, bai bin ka, shi ya san abin da ke zuciyar shi, amma kai ka ba da naka haƙƙi.
Yana janye jikinsa. Mm.
Ka mishi yanda Allah ya ce mu yi ma junanmu.
Mm.
In yana ƙiyawa ka zo ka gaji dai ka bari, amma kai ka ba da haƙƙin ko da shi ba mai son mutum ba ne.
Mm.
Amma ka ga maƙwabci ya dafa abinci yana kallon maƙwabcin shi da 'ya'yan shi ba su ci abinci ba, za su kwana yunwa, ya kuma ci abincin ya yi gyatsa ya ce alhamdulillahi. Ba alhamdulillahi wurin nan, don ka ƙoshi maƙwabcinka zai kwana yunwa, kana alhamdulillah kuma ka sani ba wai baka sani ba.
Mm.
Ita don Allah jama'a, mu rinka lura da junanmu, don haƙƙin maƙwabtaka ne dai yana da ƙarfi. Mu rinka lura, kama 'ya'yan shi su da 'ya'yanka, a yi komi yanda ya kamata, abin sha'awa in kuma ce to 'yan uwan juna ne. Dama maƙocinka ɗan uwanka ne, don shi ke kusa da kai, wani abu ya same ka ma shi zai fara maka farko, in ma na rashin lafiya ne shi zai fara kama ka wani abu ne kamin naka 'yan uwan su zo. Yasa jama'a, ya kamata maƙocin mu dai mu daraja junanmu. Ka ga wani shi da ya ba ɗan uwan shi ma na jini, kuma wannan kuma ɗan uwan shi ne da ya mishi alheri, ya kuma ce ma na waje, don na wajen an fi yaba mishi fiye da ɗan uwan shi, don ɗan uwan shi da ya san haƙƙi ka bashi, na waje kuma san ka kyautata mishi ne. Shi yasa shi ya je yana koro, ai wani ne kaza ta, a wani masha Allah ma dan muka kidan ka wace ce maka na gode, Allah ya saka da Allah ya gaya ma iyayenku, ni yayanka ne, ga ma uwarku kaman ga abin da wani ya bani, ya yi shi a mishi godiya. Da ka ga wani ya bar na gida na kusa da shi ma zai ɗauko can na wani wajen nesa, shi in an mishi cuta tukunna zai komo cikin hankalin shi. Ga zakkan gama an ce in ka ba ɗan uwanka ma lada biyu ne, ga ladan zumunci, ga ladan sadaka. Shi yasa ya kamata dai mu kiyaye haƙƙin maƙwabtaka game da komai ma, ko da yake abinci dai muhimmi ne. Ka ga wani maƙwabcin shi ma yayi ciwo ya kwanta a asibiti, likita har ya warke ma bai leƙa shi ba, kafin shi ya ta baka mamaki. Yasa mu yi hankuri da junanmu, mu zauna zaman mu na duniyar ma da kanshi kwana nawa ne. Mu yi hankuri da junanmu, maƙocinka ɗan uwanka ne. An nema an ce ka mu kyamace shi, ka mu guje shi, barantana ɗan uwanka musulmi. Ko da yake an ne dai akwai abin da zai nuna kamar kyaman da zai iya zo, za ko na bin kai ba ka ci nasu, mu ko namu komai mu halal ne su ci. Shi sa Allah ya ba mu hankulin zama da juna.
Amin.
Balle har ɗan uwanka ma na jini, balle kuma ɗan uwanka musulmi. Allah ya sa mu gane.
Amin.
Maudu'i dai mai daɗi ne, mai sha'awa aka kawo, to Allah ya sa mu ji mu aiki da shi.
Amin.
Allah mai da ku gida lafiya. In na zabi kuma ana miki sannun ku dai da ƙoƙari ku duka.
Godiya muke.
Kwana biyu kin muna tsada dai. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hajiya Mami, barka. Ina gaida ki kuma ina jinjina miki sosai, godiya nake, ina nan. To dai kamar yadda lokaci dai yana nuna mana ɗan yatsa, wato ban sani ba saboda mun kawo dai ƙarshen wannan shiri. Insha Allah sai dai wani mako idan Allah mai kowa mai komai ya so za mu zo muku da wani sabon batu. In ya so akwai wani yana da wani tambaya zai iya ya ɗoro mana wannan tambayan hakkin maƙwabtaka a wannan wato makon da za mu sake yin wannan shirin ɗin insha Allah rabbi. Amma madadin wato babban mai gida wanda muka gabatar da wannan shiri, da kuma Malam Hussein da muka gayyata, da kuma injiniya Adamu Sadu wanda ya watsa mu a gamu a duniya baki ɗaya, sai kuma waɗanda su ma suka tofa nasu albarkacin bakin, muna ce da ku sai wato wani mako idan Allah mai kowa mai komai ya so. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa.